دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa a wannan shiri namu na 17 kenan a cikin wannan wata mai albarka. Saboda haka za mu ɗora a inda muka tsaya. Ba mu gushe ba muna bayani akan falala na shi wannan wata, kar mutum ya ɗauki wannan watan abu ne na wasa. A cikin wannan watan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa umra a cikin watan azumin Ramadan ladanta ana ninninkawa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa umratun fi Ramadan ta'dilu hajja, wato umra a cikin Ramadan tana daidai, ladanta yana daidai da aikin haji. Malamai kamar su Imam Mannawi ya magana akan cewa abinda ake nufi a nan ladanta ne zai samu, ba tana ɗaukewa mutum wato farilla na aikin haji ba. A idan ka yi umra za ka samu ladan, amma farilla na aikin haji wajibi ne. Aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, yana nan yana bin mutum. Saboda haka in mutum yana da iko to ya je ya aikata shi. Har yanzu daga cikin falala na watan azumi da kuma abin nan da kuma wato fa'idojin shi shine akwai wato dare na Lailatul Qadar, wanda shi daren Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Allah ya saukar da aya a cikin Alkur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr. To Allah madaukin sarki ya bayyana mana cewa wannan lailatul qadar din ibada a cikinta da falalanta, kaga akwai falala ta zamani ta lokaci, akwai falala ta wuri. Shi sa wasu da yawa suke gudu su tafi su je wato ƙasa mai tsarki don su haɗa falala guda biyu, ga falalan zamani na watan Ramadan, ga falalan wato wuri na shi wato haramain masu tsarki. Mutum yakan iya zuwa ya je ya yi a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ko kuma ya masallaci ya yi ibada a masallacin haram wato Ka'aba al-musharrafa. Saboda haka Lailatul Qadar wannan dare ne wanda yake Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara wa duk mutumin da ya yi ibada a cikin shi, a cikinta yana da lada mai ɗimbin yawa. Aƙalla shine ya samu lada fiye da na shekara 80, domin Allah ce ya yi khairun min alfi shahr. Kaga bai iyakance mana ladan ba, ya dai faɗa mana mafi ƙanƙantan abin da aka ambata ciki shine alfi shahr. Saboda haka mutum ya dage ibada a cikin wannan dare ya kuma samu ladan, ya kuma yi domin Allah. Saboda haka in Allah maɗaukin sarki ya datar da shi to zai samu lada mai ɗimbin yawa. In mutum ya samu shekaru, duk shekara ya samu yana ibada a cikin wannan. Kuma yan uwa, abin da zamu gane shine alhamdulillahi, daren Lailatul Qadari ba wanda ba zai iya samun wani yanki daga cikin shi ba, domin daren Lailatul Qadari yana farawa ne daga faduwar ranan wannan daren. Daga faduwar ranan wannan daren kaga magariba ta shigo ciki, sallar isha ta shigo ciki, sallar tarawihi ya shigo ciki. Sannan in ka tashi cikin dare ka ƙara da wasu ibadan kuma zai zarce ne har zuwa hatta matsala alfajar, har zuwa lokacin da alfijir zai keto. To kaga wannan lokaci ne da ba wani wanda yake ba zai samu wannan ba sai wanda yake ya hasara na rayuwar shi. Kamar yadda muke faɗa shine daga ciki akwai falala mai yawa sallar tarawihi. Sallar tarawihi ita ce ƙiyamun Ramadan. A cikin watan azumi ake haɗuwa, musulmai su haɗu su yi sallar nafila a jam'i kamar yadda ake shauran salloli a cikin jam'i. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk mutumin da ya yi tsayuwan dare, wato ya yi sallar dare, wannan malamai suka ce Ramadan, ƙiyamun Ramadan shine ake kira salatu tarawihi. Akwai kalmomi da ake amfani da su wajen waɗannan. Mukan ce ƙiyamun layl, mukan ce ƙiyamun Ramadan, mukan ce salatu tarawih, sannan muke ce salatu tahajjud. Dukkan su salloli ne na filfili. Kawai bambanci Shine idan watan azumi ne aka yi wannan, akan kira shi ƙiyamun Ramadan, kuma ana kiran shi salatu tarawihi. Idan ba a cikin watan azumi ba ne, ake kiran shi ƙiyamun lail. Haka nan kuma idan cikin azumi ne ko ba cikin azumi ba, aka mutum ya yi sallar isha, ya zo ya ɗan kwanta, bayan ya kwanta ya tashi, sannan ya zo ya sallah, wannan sallar ita ce ake kira tahajjud. To dukansu dai na filfili ne, kuma duka Allah maɗaukin sarki zai ba da lada ga mutumin da ya yi, ya zama cewa ya yi su ne don Allah, ba ya yi su ne riya'an da sum'atan ba. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu a cikin wannan lokaci da wannan falala na wannan watan azumi mai albarka. A nan za mu dasa aya, sai kuma darasinmu na 18 insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.